NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Sabuwar Najeriya.
Cigaban ƙasa.
Kwankwasiya.
Amana.
Amana. Najeriya. Kano fa.
Sai Abba.
Minjibir Ungwaggo.
Sai Sadoki.
Minjibir fa.
Sai AA.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun ji a makasudin wannan taro, mun ji kuma jawabai daga mutane daban-daban. A taƙaice, wasu ƙungiyoyi ne guda biyu na Kwankwasiya suka haɗa hannu suka shirya wannan taro, saboda na farko su nuna murnarsu, su nuna godiyarsu na farko ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba wa Abba Kabir nasara a kotun koli, ya zama tabbataccen gwamnan jihar Kano. Abba daram daram daram, sai an yi huɗu sau biyu insha Allah, sannan ya miƙawa wanda zai miƙa shi ma daga cikin Kwankwasiya insha Allah. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi godiya matuƙa ga wannan ƙungiyoyi saboda wannan hangen nesa da suka yi suka shirya wannan taro. Ina kuma kira ga sauran ƙungiyoyi su ma su biyo sahu. Shi Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗa, ga malam nan zai iya abuna, ya ce wa in shakartum ko? Da kansa ya ce in na baka ko ne maka ka gode, sai in sake gode maka, sai in sake baka. Abba mai girma gwamnan jihar Kano, mutanen jama'ar ƙaramar hukumar Minjibir gaba ɗaya, musamman Kwankwasawa, mun gode, mun gode da abubuwan da ake mana. Daga muna fata za a ci gaba da yi mana akan abin da aka yi mana a da. Ina so ne amfani da wannan dama kuma ma mai fatan alheri da godiya ta musamman ga Madugu, abokin tafiya, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya ta duniya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda irin jan gora da yake wa wannan tafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin dukkan jama'ar ƙaramar hukumar Minjibir. Idan muka ɗan bi tarihi baya kaɗan, shekarar 2019, Gwamna Abba Kabiru Yusuf shi ya ci zaɓe. Wannan tabbataccen abu ne, ba wanda yake musu. To amma saboda munafinci da ƙumbiya-ƙumbiya na wasu maƙiya jama'ar Kano ga baki ɗaya, wasu mutane makirai suka yi abin da suka yi, amma Allah cikin hikimarsa ya ce to bari in bakku da wannan, amma ina madakata, ina jiran ku. Suka yi abin da suka yi, sai ga shekara ta 2023 ta zo, suka yi ƙoƙarin ninka abin ma da suka yi na makirci da sharri domin kada Allah ya kawo gwamnatin Abba, amma Allah ya riga ya gama. Ya faɗa dama cewa abubuwansa sai sun fasu ake ganewa. To Allah ya sa duk abin da za su yi bai yiwu ba. Aka je kotun tribunal, aka je ta appeal, duk yana kallon su, ya ce na riƙe ku a hannu, sai kun zo iya Ƙarshen abin da ku kuke faɗa. Allah ya kawo kotun ta ƙoli, daga nan zance sai canja. To wannan rahama ce irin ta Allah, kuma ba wani abu ne yasa ba, saboda Kwankwasawa da duk mai wannan tafiya ya bar komai ma ya koma ga Allah. Allah kuma gashe mana. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah muna godiya. Allah ka ci gaba da ba mu nasarori, Allah ka fishe mu kuma jin kunya. Wannan abu da kai mana, in Allah ya mu kuma da sauran duk mutane, insha Allahu gwamnati na nan za ta saka mutane daidai gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Daɗa haƙuri, su daɗa haƙuri, su daɗa haƙuri. Ita gwamnati faɗi gare ta, kuma kamar yadda aka faɗa, yanzu ne ma zama daram dududu, bai fi wata ɗaya ɗan wani abu ba. Akwai tanade-tanade wanda insha Allah gwamnati ta yi kuma za su fa'idantu mutanen Minjibir. Za ka daɗa haƙuri, domin ba a samu wato fa'ida lokaci ɗaya ga kowa da kowa. Musamman ma mun san yadda duniya take juyawa, yadda Allah ya tsarinsa, komai da lokacinsa. Saboda haka a daɗa haƙuri, a daɗa jajircewa, a daɗa ba wannan gwamnati goyon baya domin amfani abin da yake akwai insha Allah. A wannan gaba nake daɗa godiya ga duk wanda suka zo wannan taro. Allah ya kai kowa gidansa lafiya.